Yanzu shekara 3 kenan, kullum sai na sha magani ko kuma irin allurai sannan zan iya numfashi kamar yadda kowa ke yi.
Wannan labari na ne, kuma it's a 4 minute motivation saboda 'yan uwana Hausawa masu lafiya da marasa lafiya.
A 2023, lokacin da na samu admission ABU domin in karanci computer science, lokacin na fara karatu ban wuce wata ɗaya ba na fara rashin lafiya. Lokacin numfashi na ke daukewa kwata-kwata saboda yawan shan magunguna na. Rashin lafiyan ya tashi daga wannan sai ya karu ya koma hada kidney na ya fara ciwo lokacin. Saboda haka ne sai na daina shan magunguna, sai aka yi transferring ina to wani asibitin na bi na ci gaba da ansan magani kenan. Na ga likitoci da dama, wani ma daga kasan waje ya duba ni virtually, aka ban magunguna dan na ci gaba da yi. Kullum abin da nake tunani kawai shine ranar zan mutu, ranar zan mutu, ranar zan mutu. Amma support din family na da roommates ina, alhamdulillah, da abokaina suna supporting ina da abin da nake yi. And roommates ina su kuma su rika min girki, abin da aka ce in daina yi suna irin taimaka min wajen kiyayewa da irin wannan. To, first semester na, duk da ban zauna makaranta ba, na samu 3.2 as my first GPA. Ban taɓa ba ma kaina wani excuse ba saboda ban lafiya, ba zan iya yi kamar wanda kowa ke yi ba, ba za ka iya karatu ba, kana dawowa gida. Duka wannan excuse ɗin doesn't work. I have to grind like everybody is grinding. Na bar duka wani physical business da nake yi saboda an ce mun I have like allergy, is kamar chronic allergy lokacin. So wanda bai saka min mai allergy ba, idan yanzu irin wanda nake mama da shi lokacin, idan yanzu na taba abu wanda jikina, immune system ina bai yarda da shi ba, kawai kuraje za su fara fito. Idan yanzu na shaki abin da hanci na bai so, numfashi na zai dauke. Idan na ci abin da kamar jikina bai so, cikina zai fara ciwo, something like that. So bayan na daina physical business, so I have to think of something else to do. Duk da ina zaune gida, sai na fara kamar koyon ya stocks suke aiki, ya ake business online da irin wa'innan abubuwan, tunda bai bukatan kuɗi, za ka iya zuwa ka koyi skill, ba wai dole sai kana da kuɗi ba, a online free. Sai na fara wannan abu. So ina wannan, sai aka ban kaman 20,000 naira ne, aka ce in fara kaman sub da sai da data. Na faɗi wannan a wani video nawa. So I was doing it for like one year and alhamdulillah na samu kuɗi sosai lokacin. Na samu kuɗi, na samu referrals daga abokaina, daga family, alhamdulillah sun supporting ina fa sosai. Na ci gaba da koyon abubuwa, ina trying kaman sabbin abubuwa. So majority business ina is online. So lokacin da so in fara business, physical business, so ina kaman kunya da kuma irin yanayin jikina. So na ba wani kaman 200,000 lokacin, kusan 200,000 naira lokacin, ya fara wani sana'a ne dai lokacin. So guy ɗin nan gaba ɗaya kuɗin ya tafi da kuɗin. Abin da mai domin bai ma kai rabin kuɗin da na bashi ba, bai kai rabin ba. And guy ɗin yana iya faɗi min ba wai kaya ya siya da kuɗin, kaya ya siya, ni ban sai kaya ba, amma shi ya sai kaya da kuɗin. So lokacin ya ƙara sani tunani, dole duk wani business da za ka yi, su ya mana kai ne kaman ƙashin bayan business ɗin. Kawai abin da ni nake gani yanzu, mutanenmu sun cika complain, banda kuɗi, banda kaza, ka roƙo da irin waɗannan abubuwan. Tunda na fara ciwo, ba taɓa roƙon wani ya ban kuɗi ba. All I do is, ya zan yi in samu kuɗi ta hanyar business ko kuma in maka providing wani service da zai bani kuɗi. Idan kana da lafiya, ka gode ma Allah, shine babban ni'iman da zai maka. Idan baka lafiya, kan stopping complaining, ka nemi wani abu ko skill ne online ko kuma wani, ka daina wani tunanin sai gwamnati ya ma, sai wani ya taimake ka sai.